Masu sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da yake kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa, tare da ni Aisha Muhammad. A inda muke cikin karatun littafinmu na Kundin Ƙaddara Ta, wallafar Safiya Abdullahi Musa Huguma. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Sai ga ta ta fito, hannunta ɗauke da flask ɗin da ta zuba mata dankalin don kada ya yi sanyi. Buɗe flask ɗin ta yi, ta sake tsayuwa a kanta cikin hayaniya ta ce, "Wai ke, kina nufin wannan abun zan ci da a sassanƙame ya yi sanyi?" Sai ta kuma ɗagowa tana dubanta. "Ina zaton kamar bai yi sanyin da za ki kasa ci ba, tunda cikin flask yake ko?" Ta yi shiru tana jira ta ji ko za ta tanka. "Shi ya sa tun ɗazun ya Muktar ya ce ki fito mu karya ɗin gudun kada ya yi sanyi," ta faɗa tana ɗan murmushi. Zaro ido ta yi cikin masifa. "Iye, ashe abin da ake faɗa gaskiya ne. Lallai yarinya baki san wace Fa'iza ba. To ban yi niyyar karyawa ba a lokacin, ko dole ne? Gidan mijina ne fa, saboda haka babu wanda ya isa ya takura ni, sai abin da na ga dama shi zan yi. Saboda haka ki kiyayi shiga hurumina." Ta juya fu ta shige kicin ɗin. Ita dai binta kawai ta yi da ido. Abun na bata mamaki. Me ta yi mata daga yin maganar da bata kai ta kawo ba? Tana tattare kayan za ta maida kicin ɗin, sai ga ta ta fito hannunta ɗauke da ɗan matsakaicin kwandon tace taliya cike da dankali, ɗaya hannun wuƙa da kujera 'yar tsuguno, ta dawo bakin kicin ɗin ta zauna. Bata ce mata komai ba, ta raɓe ta shige kicin ɗin, ta maida kayan wanke-wanken muhallinsu, ta jera, ta sake goge gurin sannan ta fito. Zamanta kenan ta ji muryar yaranta na sallama. Murmushi ta yi tana miƙewa, ko banza ta samu abokan ɗebe kewa, don ta lura Fa'izar akwai matsala tattare da ita. Haka take, ko wani abun ke damunta oho, Allah masani. Miƙewa ta yi ta fito da tabarma hannunta, da yake wani lokaci idan ba ta so su ɓata mata gu, a tsakar gida suke zaman su. Tana shimfiɗa tabarmar, yaran na gaida Fa'iza da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Ta amsa musu babu yabo babu fallasa. Suka ƙaraso gun antin tasu. Tana tsakiyarsu tana biye wa surutunsu. Fa'iza na kicin tana fama da suyar uban dankali da ƙwai wanda a zahiri ya fi ƙarfinta. So take tun daga yau ta fara nuna Sumayya ikonta cikin gidan kafin ta haifo yaran da za su zama ajalin zamanta a cikin gidan, kamar yadda yake cikin kundin burinsu ita da su Yaya Yohanasu. Har zuciyarta Sumayya take jin daɗin hirarta da yaran. Duk wani ɓacin ranta ya gudu. Ta miƙe ta nufi kicin don ɗauko dankalin da Fa'izar ta ƙi ci, ta rarraba wa yaran don kada a yi asararsa. A nan ta ga uban dankalin da Fa'izar ke soyawa. Daidai lokacin da ta kammala ta juye cikin babban bowl ta ɗauko ta fice. Bata tanka ba tun da ɗazun ta fara mata da jan kunnen fita daga sabgarta. ‘Yar carafke yaran ke yi, musu ya sarƙe tsakaninsu kan rinton da Aisha ta yi musu. Sumayya na ta ƙoƙarin sulhuntawa. Tsawa suka ji wadda ta sanya su yin shiru baki ɗayansu, suka waiwaya suna kallonta. "Dalla malamai, kun cika wa mutane kunne, ina buƙatar na yi ramuwar bacci, kun hana mutane, aikin banza aikin wofi, to wallahi ba zan lamunci takura cikin gidana ba, ku kintsa bakinku." Ta banko ƙofar tata ta shige ciki. Tsuru-tsuru yaran suka yi, saboda ba su taɓa ganin an musu haka cikin gidan ba. Sumayya ce ta yi ƙarfin halin yin murmushi sannan ta miƙe cikin son bagarar da abin ta yi musu, "Ku zo ku yi min cefane maza." Nan suka miƙe da hanzarinsu. Ta rarraba musu aiken suka fice, yayin da ita kuma ta tattare tabarmar ta sake share gun kafin su dawo. Sannan ta koma kicin ta gyara duk inda Fa'iza ta ci ubansa har ɓangaren Fa'izar duka. Bayan sun dawo ta gyara kayan miyar ta ba da suka kai mata markaɗe. Suna dawowa ta rarraba musu alewa ta tura su gida ganin ƙarfe 1 na rana ta yi saboda zuwa Islamiyya. Shinkafa da miya da wake ta yi niyyar dafawa abincin rana, Tunda Muktar ya aiko da nama daga kasuwa. Tana tsakar gida tana yankan salad ta jiyo sallama da muryoyin mutane. Ta ɗaga kanta tana amsawa. Baƙi ne kusan shida. "Sannunku da zuwa," ta faɗa, fuskarta a sake. Shigewarsu suka yi yayin da uku daga ciki suka juyo suka mata kallon banza, kana suka wuce. Sanyi sosai jikinta yayi. Wai dama haka ake? Haka ake kishin ne wai? Ita kam sam bata sani ba. Ji take ƙwaƙwalwarta ta kasa jan zaren kowane tunani. Tana nan tana yanka salad ɗin ta soma jiyo tashin maganganun su gami da shewa. "Wai dama wannan ce kishiyar taki? Cabɗi, wannan ai ma'aikaciya kurum kika samu. Lallai, ai wannan ban ga abin kishi ba. Ke, irin su fa sun fi iya tsiya wallahi. Kada ki soma cewa za ki sakar mata fuska balle ta raina ki. Ki dasa mata tsoron ki. Ba da umarni ne kawai tsakaninku. Wallahi ki bautar da shegiya ki mori bati." Take ta ji jikinta ya kama rawa, gabanta ya shiga faɗuwa. Lallai ba shakka suna iya dukanta. Haka zuciyarta ta dinga raya mata. Zuciyarta tsoro fal irin na yarinta. Su kansu suna sane suka dinga magana don ta ji su, saboda su dasa tsoron cikin zuciyarta. Kicin ɗin ta tattara ta koma tana ci gaba da ayyukanta, sai dai har yanzu tsoron bai sake ta ba. Addu'a ta dinga yi cikin zuciyarta, hakan ya sanya ta ɗan samu nutsuwa. Tana gab da kammala girkin Fa'iza ta shigo kicin ɗin, ita da ɗaya daga cikin baƙin nata tana faɗin, "Ga ɓangare na nan ki dafa duka abin da kuka gaya muku yadda zai ishe ku." Sumayya ta waiwayo tana duban ta. "Amma amarya, har da ku na yi abincin fa. Za ya ishe mu duka, ina ga idan aka dafa wani zai yi yawa." Juyowa ita ma ta yi, ta zabga mata wata harara sannan ta nuna ta da yatsa. "Ina cewa ko awa 2 ba a yi ba da na yi miki magana ki guji shiga sabgata ba ko? Ke har kin isa kina sa'ar ƙanwata ki dinga dafawa kina bani iya limit ɗin da kika ga dama ina ci? Kin shirya cin na jaki kenan. Don wallahi jibgar ki zan yi a gidan nan banza banza juya kawai." Sai ta ɗauke kanta daga gare su ta maida kan girkinta. Abun mamaki sai kalmar juya yau ta yi mata zafi, karo na farko kenan da ta taɓa jin hakan. Tana jin ta ta gama gaya wa baƙuwar tata abin da za a yi ta fice. Bakin famfo ta wuce ta tari ruwa ta shiga wanka don sai yanzu ta samu damar yi. Tana kammala girkin ta zuba wa Muktar nashi, ta zuba nasu Fa'izan ta aza a ɓangaren kantarta, ta ɗibi wanda za ta ci ta shige ɗaki abinta. Bata sake fitowa ba har suka gama tsiyar da za su yi, suka tafi wajen ƙarfe 5 na yamma, sannan ta fito ta shiga kicin don ɗora ruwan wanka. Tamkar ba a taɓa gyara kicin ɗin ba haka suka lalata shi. Ga uban abinci nan da suka dafa sun kasa cinye shi cikin tukunya a buɗe. Kwanukan duka cikin sink ɗin Fa'iza aka je aka zuba, hatta wanda ta ajiye musu sun cakalkala shi sun bar kula rabi a buɗe rabi a rufe. Ranta ta ji ya ɓaci karo na farko, ta tsani almubazzaranci da abinci, saboda tana da imanin abin da ka raina shi wani ke nema ya sa a bakin salatinsa, amma ya gagare shi. To don me kai don Allah ya baka zaka wulaƙanta, bayan ya baka ne ba don ka fi kowa ba? Bata gaji ba, bayan ta ɗora ruwan ta soma tattara kicin ɗin, ta gyara ko ina fes, sai dai bata san ya za ta yi da abincin ba tun kafin Muktar ya gani ya ji babu daɗi. Ita ba leƙe take ba, ba yaro gidan bare ta samu almajiri ta bashi. Dole ta jira ɗan aike ya zo. Ruwanta na zafi ta juye ta shiga wanka. Can ma sai da ta tsaya ta gyara, sam ba ta ƙaunar ta ga guri ko yaya ya sauya yanayi. Ta ji ƙarar babur ɗinsa sanda take mai da kaskon turaren wuta kicin. Sanin cewar gidan a buɗe yake ba kamar sanda tana ita ɗaya ba, saboda haka ta toge a tsakar gidan tana jiran shigowarsa. Cikin mintuna ya ƙaraso tsakar gidan. Tana murmushi ta ƙarasa inda yake tana niyyar karɓar jakarsa. Sai ya buɗe hannayensa ya kai mata runguma. Sai ta goce tana murmushi tare da kallon ƙofar ɗakin Fa'iza. Ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "Ba mu kaɗai ba ne fa a gidan." Ta miƙa hannu ta karɓi kayan hannun nasa sai ya kalle ta yana turɓune fuska. "Haka kawai tun yau an fara shiga haƙƙina, ai shi kenan." Ya yi maganar yana wucewa ɗakinsa, ta bi shi a baya ta masa gwalo. Har ta kammala kintsa abin da ya shigo da shi babu Fa'iza babu alamarta. Sai da ta gama za ta fita daga ɗakin suka yi kicibis da Fa'izan na shigowa.
Harara ta ɓalla mata, gefe ta matsa ta raɓa ta kawai ta wuce. Tunda ta gabatar musu da abinci ta yi alwalar sallar magriba, shigewarta ɗaki bata sake fitowa ba sai da ta ji Muktar na ƙwala mata kira. Ta miƙe a hankali ta gyara ɗaurin ɗankwalinta ta amsa tana fitowa. A kicin ta tadda shi tsaye, ransa ɓace yana ƙarewa himilin abincin kallo. Gefe guda kuma ga dankali da ƙwai da Fa'izan ta soya a wulaƙance cikin kula ba a idasa cinye shi ba. Ya ɗago idanunsa daga kallon kulas ɗin ya maida su ga Sumayya, da hannu ya yi mata nuni. Me wannan? Me haka Sumayya? A ladabce ta ce, "Ni ma ban sani ba ya Muktar, sai dai ka tambayi amarya." Bai yi musun hakan ba tunda a gefenta ya ga tarin kulas ɗin. Ya ɗaga murya ya ƙwala mata kira, ta shigo kicin ɗin sanye da hijab. "Gani," ta faɗa tana kallon shi. Ya kalli kayan ya kalle ta sannan ya ce, "Wannan na waye?" "Na baƙin da na yi ne." Ya haɗiyi wani takaici saboda yadda ta yi magana cikin halin ko in kula da nuna rashin mahimmancin laifinta. Wace irin yarinya ce ita? Yinin farko kenan a gidan mijinta. Ya yi ƙoƙarin danne ɓacin ransa ya ce, "Na lura kamar har da dankali, ya aka yi aka dafa abinci yayi yawa haka?" Hannunta riƙe kan ƙugunta ta ce, "Dankali ne ta bar min ya huce, ni kuma ban iya ci ba. Abincin rana kuma gaskiya ba zan zauna ƙanwar ƙanwata tana dafa abinci tana bani ba, bayan ba cewa na yi ba zan iya ba." Shiru ya yi yana ci gaba da kallonta, zuciyarsa na ƙuna. Da ƙyar ya samu ya haɗiyi wani abu mai zafi a ƙirjinsa, sannan ya gyaɗa kai bayan wani tunani da ya yi. "Ya yi kyau," kawai ya faɗa, sannan ya ratsa ta tsakaninsu ya fice cikin ɓacin rai. Sa kai Sumayya ta yi ita ma tana shirin barin bin bayansa. Banza munafuka. Idan ma ke kika nuna masa an gaya miki wani abun zai min? Bata kula ta ba ta yi ficewarta ta koma ɗakinta tana kammala sallar isha'i ta turo ƙofar ta ta yi kwanciyarta. Washe gari shi ya shigo ya tada ta sallah. Ta miƙe tana mutsutsuka idanun sam bata ma ji kiran sallar ba yau. "Ki tashi haka ki yi sallar asuba," ya faɗa yana ƙare mata kallo ta cikin rigar baccinta wanda ta yi mata kyau. "Kin yi kyau sosai my Sumi," ya faɗa sanda take ƙoƙarin saukowa daga kan gadon. Sai ta waiwayo ta dube shi. Ɗan ƙaramin murmushi ta sakar masa wanda ya so ruɗa shi. Ya ƙarasa inda take tsaye tana zura hijab ɗinta don fita waje ta yi alwala. Ya janyo ta da baya ya rungume ta yana raɗa mata, "Na yi missing ɗinki Sumi ta." Sai ta zare daga jikinsa ta waiwayo tana duban shi. Idanunta waje ta maida su kana ta langaɓe kai. "Kai ya Muktar, ni ban faɗi haka ba sai kai da ke da amarya." Bai ce komai ba sai wani guntun murmushi da ya saka ya sanya kai ya fice tare da ce mata ta fito ta yi sallah. Yau ma kamar jiya ta fito ta kammala aikinta, sai dai saɓanin jiya yau a buɗe ta ga ɗakinsa da alama yana ciki, sai dai bata san ko me yake yi a ciki ba. Tana fitowa daga wanka suka yi kicibis, ya zuba mata ido yana dubanta. "Yanzu Sumayya ko ruwan wanka ma an daina bani?" Ya faɗa murya a karye. "Ba haka ba ne ya Muktar. Na ɗauka aikin amarya ne wannan ko? Amma ka yi haƙuri, akwai wani da na ɗora zan zuba a flask, bari na juye maka." Ta faɗa tana shigewa zuwa kicin ɗin da sauri. Tare suka karya yau ma, sai dai bai aika ta kiran Fa'iza ba, da kansa ya gaya mata ta zo za su karya, ya juya ya fito. Sai dai har suka gama karyawa bata fito ɗin ba har ya fita daga gidan. Tana kwance kan doguwar kujerar falonta tana hutawa ta ji sallamar Anty Dije. Da sauri ta sauko daga kujerar tana amsawa, don ko da wasa Fa'iza wadda ta fi maƙotaka da ƙofa ba ta yi kuskuren amsawa ba. Rungume Anty Dije ta yi, ƙanwar maman nata, tana mata sannu da zuwa kana suka wuce ɗakinta. Bayan gaishe-gaishe da tambayar ta zaman gidan, ta gaya mata komai lafiya suka shiga hira. Lokaci-lokaci ta dinga tashi tana duba girkinta na rana da ta ɗora. Masu sauraron mu, za mu dakata a nan sai mun sake haɗuwa a cikin shirinmu na gaba. Bisalam.
A madadin Aisha Muhammad da ta gabatar muku da shirin, ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na tace shirin kuma ya zo gare ku tare da taimakon Lami Sumayya Murtala. Fa'ida TV.